Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yan uwa musulmai, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa a cikin wani tasha ta mai albarka, wato Gajimare TV. Kamar yadda muka saba, ana kawo muku abubuwa na amfani, fa'idoji da laƙunƙuna waɗanda aka jarraba su a gani. Da aka wani tasha ta mai albarka Gajimare TV take kawo muku. Da haka yau ma ta zo da wani gagarumar sirri wanda idan ka jarraba shi za ka yi wa Allah godiya, kuma za ka ji daɗin wannan fa'ida da aka bayar. Da haka idan ka sa kai sabo ne a wani tasha tamu, da Allah sai ka yi mana subscribe, ka taɓa alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗora bidiyo za ka samu damar gani. Sannan ka yi mana like, ka yi mana share ga 'yan uwa domin su ma su ga wannan bidiyo su amfana da wannan zafafan bidiyo da ake kawowa. Da haka yau za mu yi magana akan laƙanin wato wankin ido sadida. Wankin ido wani abu ne wanda mutum zai iya yi domin ya amfana da 'yan uwa musulmai ta hanyar da ta dace, domin ka ceto wanda yake cikin damuwa ko kuma wanda aka yi masa asiri ko wanda aka yi masa wani shari. Allah Ubangiji kuma zai yaye maka, zai hore maka, zai lamunce maka ta yadda za ka iya ganin wannan alamar wannan abun, ta yadda za ka iya warware masa wannan damuwar. A duk inda dan uwa musulmi yake, ka warware masa damuwa, Allah subhanahu wataala zai warware maka kai ma taka damuwar, kamar yadda Allah ya ambata. Da haka wankin ido abu ne wanda yake da fa'ida, yake da kyau mutum ya samu domin ya ringa taimakon yan uwa musulmai kuma ya taimaki kansa da shi. Da haka idan mutum ya aikata wannan sirri, to idan ka zo guri, matuƙar an yi binniya a guri, an tona, an yi tona, an binne wani asiri da aka yi wani, to za ga gurin yana hayaƙi. To sai ka tona wannan guri, ka warware wannan abin da aka yi a wannan guri, domin ka tashi wanda yake cikin damuwa, iya can a kwance, iya cikin rashin lafiya saboda wannan mummunan abin da aka yi masa, suka warware, ka taimake shi ba tare da ma ka san a ina ke ba, kuma shi ma ba tare da ya san wane ne ya taimake shi ya warware masa wannan damuwar tasa ba. Da haka wanda yake cutar da dan uwa musulmi, Allah subhanahu wataala ya haramta haka akan kansa, kuma ya hana bayansa su ringa cutar yan uwansu. Da haka an yi ne wannan bidiyo ta hanyar da ta dace domin kai ma ka iya fitar da ɗan uwa musulmi daga cikin damuwa, kuma ka nemi tsarin Ubangiji akan Ubangiji tsare ka da kuma ahalinka baki ɗaya. Da haka da fari za ka sami wato gidan tautau. Idan ka samo gidan tautau, sai ka yago shi, sai ka ƙona shi, sai ka haɗa toka guri ɗaya, sai ka samu allo, sai ka rubuta bismillahir rahmanir rahim, summa inna alaina bayana, summa inna alaina bayana. Za ka rubuta ƙafa 41. Wannan rubutun za ka wanke fuska da shi. Za ka yi tsawon kwana 7 kana rubutawa, kana barbaɗa wannan tokar, za ka ringa wanke fuska da shi. Ma'ana wannan tokar ta gidan tautau da ka ƙona da wannan rubutun, to za ka rubuta ƙafa 41, sai ka wanke, sai ka barbaɗa wannan tokar, sai ka wanke fuska kai bismillah, ka wanke fuskar ka. To haka za ka ringa aikata wannan sirri tsawon kwana 7. Da haka insha Allah, kamar yadda muka gaya muku, idan aka yi binniya a guri, to da ka zo gurin za ga gurin yana hayaƙi. Idan akwai sama a jikin mutum, to da ka kalle shi, da idon ka ya kalle shi, shi ma za ka ga kansa yana hayaƙi. To idan kai kana da laƙani ko sirri, sai ka taimaka masa da shi, kuma ka tura shi gurin malaman da suka dace domin su taimake shi akan wannan damuwa tasa. Da haka idan ka yi sabo ne a wanda tasha ta muka mai muka faɗa, sai ka mana subscribe, ka taɓa alamar ƙararrawa, sannan ka mana liking, ka mana share domin yan uwa musulmai su masu amfana da wannan bidiyon. Da haka muna salati, muna sallama a bisa shugaba da alayansa da sabansa baki ɗaya. Assalam.